Allah ya gafarta Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, lokacin da ya tafi campaign Lagos. Allah shi gwada mai an yanke min hukunci, an ce a yi aljanna da ni, wadda ni kallace shi ga talabijin. Lokacin da ya tafi Lagos campaign, Yarbawa sun taru, sai ya ce babban abin da Lagos ke amfani da shi ne masana'antu da kamfunan da a cikin garin Lagos. Ya ce to babu wuta, ina maganar kamfuna da masana'antu? Don haka babban alkawarin da zai wa mutanen Lagos shi zai gyara wuta in ya hau. In ya hau zai gyara wuta. Yarbawa sun kai ta kuwa. Za a gyara musu wuta, kamfanin burodi da kamfanin fanke da kamfanin bidu a tashe su ga wuta. Eh? Sai ya ce alkawari na farko kenan, zai gyara wuta. Alkawari na biyu, sai ya ce ya yi alkawarin wurin gyaran wutan ba zai taɓa naira 10 kuɗin Najeriya wurin gyaran wuta ba. Sai ya yi haka, wadda kun haka na yi, sai ya fito da biro, sai ya ɗaga biro haka ya ce da wannan zan gyara wutan Najeriya. Sai sun kai tsaye, ya ce ko zan ma'ana? Sun ka ce a'a. Ya ce kuɗin da za a ansuwa da ɓarayi da su za a gyara wuta. Ba za a taɓa kuɗin Najeriya ko ɗari. Shi yasa tun 2016 nace mun yafe mai, don Allah ya haɗa da na Najeriya da waɗanda an ka anso ga ɓarayi ta gyara mana wutar. Jama'a, wuta ta gyaru? To ina alƙawarin da an kai mana cewa za a gyara wuta? Eh, sarkin cika baki. Alƙawarin da kai za a gyara wuta, har yanzu bata gyaru ba, wutar gidanka ɗaya ta gyaru. Allah shi gyara, Allah shi gafarta mu wani babban malami cikin manyan malamanmu na sunna na Najeriya. Ba faɗin suna nai, ka in jawo mai samaki. Ka san ba kowa ya bushe tala da bello, ni da bushe ni abokin ta lahira ni ka ba da. Wanda ya tashi ya zo mu tafi. To kaga sauran malamai ba haka nan suke, don haka bari a ɗan tuha musu asiri ka. Wani malami bayan an yi zaɓe, ana cikin malaman da na yi cika baki, ya ɗauko tafsirin Ƙurɗubi wata rana ya taho garin ga wa'azi, ya ɗauko tafsirin Ƙurɗubi, ya kawo abin ga qualities na shugaba, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya, sai ya ce duk General Buhari ya cika su. Rannan an ka yi zaɓe, mallam Buhari mu sai ya ci. A kara makallahu, yana da janarita gida ne na wuta. Ana cewa Buhari ya ci, sai ya ɗauki janarita ya kai kasuwa ya sai suwa. Ɗakin janarita ya sa an ka buge yawa yara ɗakin kwana. Saboda mi? Shi as far as he is concerned an kai ƙarshen matsalar wuta. An ka shekara ɗaya, an ka shekara biyu, ran nan sai ga malla ya kawo mini ziyara, ya taho Sokoto, sai ya taho, nace a karɓar kalla ya magana wuta, ya ce malla kai dai Allah ya sawaka. Ya ce ai ni ka ji abin da ni ana cewa Buhari ya ci, na ɗauki janarita ni kai an ka kasuwa ni sai suwa ɗakin janarita ni buge an ka wayar ɗakin kwana, don na ɗauka an kai ƙarshen wuta. An kai ƙarshen matsalar wuta. Ita ma na an yi muna mi? An yi muna ƙarya, ko haɗi da ƙarfi, an yi muna ƙarya. An yi muna ƙarya. Sai tituna. An ka ce za a gyara titi. Da titi ina da titi ina an ka gyara? Ni dai na san titi guda da ya gyara. Shi an bai yi gida nai. Titin gida ne da na wasu yara nai. Ya gyara gida nai. Allah ya gafarta mu wani mallami. Ya ce wai da Buhari ya hau ko kujerun gida ne bai canza ba. Ni ce wallahi yaudara ko an kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gidan Buhari na Daurawa da kasan bila haka an ka mai sai. Amma sai an ka ja su an haka su wani wuri da ba a gyara ba. Can ne an adda kujeri inda bera ke ci. A taho a jani in ta in kai su gida ne na Daura in gwada musu bai da bambanci da bila. An gyara shi da kasa an gyara bila. Da riga bai canza ba, ni ce amma ya canza kumatu. Don ko in bai canza riga ba ya canza kumatu, don ko da ya hau kumatu ne nan sun zurma. Me ke sa zurmawa kumatu? Yunwa da bakin ciki da damuwa. To yanzu ku te ku diba min ɗan ramin nan ya cike ko ku har yanzu zurmawa tana nan? Don haka waɗa musu in bai canza riga ba ya canza kumatu. Jama'a, tsakaninku da Allah, an yi mana ƙarya ko ba a yi mana ƙarya ba? An yaudare mu ko ba a yaudare mu ba?
To kakku daɗa hakku ƙara shi Allah ya Bello Yabo, don mi Bello Yabo ka cewa haka nan? A tai a kashe shi, a tai a kashe shi, a tai a kashe Bello Yabo za a ce ma. Ni ka kiɗawa ban kiɗa maka ba wani suna za ka yi ba, in ji Gambo. Ka kashe Bello Yabo za a ce ba. Ta ya kashe abin ƙwarai ya fi kashin Bello Yabo. Bello Yabo saura ne kwana nawa? Ku diba gemu na ku gani. Furfura alaman me? Alaman mutuwa. In ka kashe ni ka kashe matacce, ka ja mu kanka samaki. Kuma a yi ta ɗebe ma albarka. Duk inda maso yau Najeriya ɗaya, ku aji ƙasashen wa Najeriya ɗaya miliyan nawa aga Bello Yabo masoya. To duk wanda ta bayyana, in ta bayyana kai kakkaza yana ganin ko garka ba hukuma ta don sai sun kashe ka. Yadda yau mutane ka ji da Bello Yabo. Kuna ji da ni ko ba ku ji da ni? In mutum ya kashe ni kuna bari ya zauna lafiya? Ko da addu'a, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya kaskanta ku, yi ta yi musu addu'a. Balle duk insha Allah ta'ala ba yanzu gaba. To Allah ya ce